To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Universal gida gida, baby nice, ɗaki ɗaki, cikin rumbu, cikin kuratandu. Asma'u ce daga Dutse, Asma'u ce daga Kaduna, Asma'u nahiya nahiya ta Chad da Kamaru da Togo har ma da Jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, kai tsaye ina tare da babbar baƙuwar mu yau, inda kamar yadda aka saba kullum mukan farawa mu ji kaddara ce ko kuma ganganci, amma dai ku ne dai kuke iya yanke hukunci. Baiwa Allah, a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ta, kamar yadda al'adar shirin take, mukan jiya akai aka haɗu, ya zaman ya kasance har aka zo gama gangarar rabuwa, wanda kuma al'umma su suke yanke hukunci. Shin waya aka yi aka haɗu da shi masoyin ma?
To shi dai gaskiya mun haɗu da shi da ya zo bikin yayata.
Na.
To ya zo ɗaurin aure. To daman dai ɗan uwa ne, amma sabida a lokacin na ƙarama ban san ma ɗan uwana ba ne. Don lokacin ma ban ƙarasa shekara 13 ba, 12 da 'yan watanni nake haka. To sai i gani a lokacin ma muna wasa da yara haka. Sai kawai gani ne mama ne, sai i gani sai ya ce waccan wace? Aka ce ai ƙanwa amarya ce. To sai mama na ma ta zo ta tashe ni haka ta kai ni ɗaki, ta ɗauko min sababbin kaya na sa. Ta ce je ki gaida wancan. Ya na ce waye? Ta ce maza ki je ki gaishe shi.
In ji mamanku
In ji mamanmu. To wannan zuwa na durƙusa a ƙasa na gaishe shi. Shi kenan. To bayan yamma haka, bayan ya koma gida, sai ya gaya wa maman shi cewa ya ga wata ina so, an ce kanwa amarya ce. To bayan yamma ta yi haka wajen ƙarfe 5, to su ma sun zo yinin biki maman shi. To sai ya abin nan, sai suka gani, aka gaisa nan ma aka nuna mata, aka nuna su, aka nuna musu, iya, aka ce ni ce. To sai ta ce to ai kwa za a yi auren nan ba. To a lokacin shi ma ya yi aure, amma ya yi aure watan sai 6 da matar sai suka rabu. To bayan sun rabu, sai ta abin nan, sai ya ce wannan ta yi kankanta da i koma gida. Bayan sun zo sun koma, sai ta ce ai sai ije ai magana. Ya ce to da izo bayan sati ɗaya da ɗauran auren yayatawa, sai i kuma zuwa. To da izo lokacin ma, ni gaskiya a lokacin ba abin da na sani ɓangaren aure ko wani abu, ba abin da na sani.
Tunda da ƙuruciya.
Tunda da ƙuruciya sosai, ba wani abu da na sani, ko girki ma ba iya shi ne ba a lokacin.
Sai na wasa dai da kuke.
Sai na wasa dai na yarinta. To da izo ma shira, sai na gayyato haka ƙawaye na haka, muka muna shira da shi haka, muna mar dariya haka, shirme dai na yara muke ta yi. To ina koma gida ran saɓace, ita samu maman shi, ita wannan yarinya ta yi ƙanƙanta, ya za a yi ya aure ta, ta yi ƙanƙanta ba abin da ta sani. Ita ce ai in dai an yaye ta sai ka aure ta.
To in ji mama?
In ji maman shi. Ta ce in dai an yaye ta sai ka aure shi. Ce shi kan wannan yarinya me ta sani, shi ba zai koma ba. Ta dage ta ce ai sai ya koma. To a sati ina kuma zagayowa sai kuma dawowa nan ma da in ya zo shirmi har mama na ta ce ai ba haka ake ba, ya za a ki dinga gayyatar yara kina zuwa da su. Eh, haka haka dai ta mun faɗa. To in ya zo zuwan da sadai uku kawai sai ji ne an kawo kuɗi. Ni ba a tambaye ni ina so ba ko wani abu. To damun ban san meye so in ba, ban san meye auren ba. Sai aka kawo kuɗi. To bayan an kawo kuɗi, to shi kuma mahaifina tunda ina ganin dan yan uwa ne, uwa zai za a raine ni kawai ba wata matsala, tunda ban da hankali ana ganin uwa.
Tunda kin ga da ana aure irin haka akai ga sai ka yi kwari tukunna.
Sai ka yi kwari. To sai ice yake ganin tunda yan uwa ne ai ba matsala, tunda babansa ya izo in wani sar a gidanmu suna shira da mahaifina haka, tunda babansa, yayar babansa ta auri kanan kakana har da 'ya'yansu a gidan namu, har da 'ya'yansu a gidan. Bayan an kawo kuɗi sai ana ta bina ana amarya amarya, ni dai ina ta dariya ana ce min amarya, amma ban san meye. To ba daɗe da ka ba a fi sati 2 da kawo kuɗi ba sai aka yi baiko. To bayan an yi baiko aka sa rana wata 2. To gaba ɗaya wata 2 aka sa aka yi biki, izo aka yi biki aka gama.
aka duk da haka da
To bayan an kai ni ɗaki, to ni tunani na ma kawai in na je zan kwanta a ƙasa ne ya kwanta a wannan. To lokacin kayan wancan matan nashi na nan.
Ba a ɗebe ba, ɗaki ɗaya aka bani. To sai akwai wata ƙanwar maman shi ta kwana a gidan. To gari iwaye dai haka bai abin nan ba, saboda ya san ba mu kaɗai ba ne. Haka dai na kwana a ƙasan ya kwana abin nan. Gari iwaye kawai sai ta haɗa mu ta yi mana nasiha, ta yi mishi faɗa, tana ce ƙanin baban shi.
Ita maman tasu? Ok.
Kawai sai ta ce kaga yarinya ce ƙarama wannan, sai ka yi a hankali, sai ka yi haƙuri da ita. Kaga babu abin da ta sani a gabana dai lokacin ma ina na takure gu ɗaya ina ta kuka, na ga duk an tafi an bani. Dan da a lokacin ma layin da aka kai ni haka ba ma jama'a, sabuwar unguwa ce haka. To gaba ɗaya ma layin da muke da kani sai wata dattijuwa, sai wani haka bai shi da hankali dai sosai, kaɗai ne a gidan bashi da mata. To mu uku ne gaba ɗaya a layin.
To.
To garin nan sannan ma za a tafi kai amaryar haka, bayan ƙawaye na suka na biyo su haka da gudu zan tafi, aka ce to me aka ce me zaki koma ki koma ɗakin ki ai an kaki.
Za ki dawo. To amma lokacin da kin ji kina ɗan son sa?
Ba na ai ban san ma san ba gaskiya.
Ke bi san ma me aka yi ba dai kawai dai gashi nan dai.
Ban san ma me ya san ba, kawai an yi auren. Amma ni kawai tunanina na zata na je na ci abinci kawai zan sa yunifom tafi makaranta. Dan a lokacin kamar inda nake a gida ba, dan a lokacin ina firamare ba amma daɗi da sani ba.
Irin yadda kike rayuwa da.
Haka ina ɗan zuwa dai haka, ina ɗan zuwa har ma yayar mamana da ta ji za a yi min auren a lokacin ya ta zo za ta tafi da ni, babana sai ya ce a'a, shi tunda na samu miji kawai aure na zan. To lokacin ma dai mun je biki haka da yaye da maman na za ta riƙe ni, ta ce ai sai dai in ta koma in ta ga sanar da babana in ya amince kawai za a haɗo ni da kaya, ita a nesa take. Ta ce to kawai sai ci heji ta an sa biki. Ta ji ba daɗi a lokacin, ranta ya ɓaci, ta zo ta yi wa maman mu faɗa, ta ce me yasa za a yi haka? Ta ce to ya zan yi, kin san ni abin, kin san halin ma babansu, in dai so abu ba wanda zai hana shi, kawai ki yi haƙuri, ni ma abin ya fi ƙarfi na, amma wannan yarinya guda nawa take. Shikenan haka ta haƙura dai, bayan na za ta yi ba a sa ranta aka yi bikin nan ba. To bayan kai amarya an abin nan na za muka gari iwaye dai, mama kanan kanwan maman shi ta yi mana nasiha nan, ita ma ta tafi. To da ta tafi dare yayi haka, ina jin tsoro da rana ma tsoron gidan nake ji saboda babban gida ne gidanmu. To an ɗauko ni an kani ni kaɗai, jama'a ba jama'a.
Kuma kin ce unguwar ba wani.
To gari mutumin nan da na sha wahala a hannunsa, ba tausayi, baya ganin kankanta ta haka dai. Gari waye haka ya shirya zai tafi. To shi ma a lokacin bai gama makaranta ba. To ya sa yunifom zai tafi makaranta.
Shi ɗan makaranta ne lokacin?
Yana ɗan sakandare.
Sakandare yake kuma? Ikon Allah.
To a lokacin sai ya sa yunifom zai tafi makaranta. Daman a daren ma ya wanke su haka. To gari iwaye sai ya sa yunifom zai tafi makaranta. To sai na ce masa, sai na ce ai ni ma, ya ce zan tafi makaranta. Sai na ce to ai ni ma zan je makarantar. Ya ce wace irin makaranta?
Kai wuri.
Na ce makaranta mana, ni ma ka san ina zuwa ai aka kawo ni nan aka ajiye ni. Sai na ce ni ma bari in zo mu tafi. Ya ce ai ko makarantar nan sata ake, sata yara ake.
Ya ce.
Kina zuwa za a sace ki, ki bari kawai na da na koya miki. To a lokacin na ji tsoro na kama kuka na riƙe kafan shi na ce ba zai tafi ba. Ya fusge ya kai da gudu ya rufe ƙofa ya ɗaure ta baya. Ni ma na biyo da gudu haka na ta jan na ta dukan ƙofar haka. To a lokacin da tijo wannan ya ta ji ina dukan ƙofa ya tai maza ta zo ta kunce ta ce lafiya me ya faru? Na ce ni ba na son tsoron gidan nan nake ba, a kai ni gida kawai. Sai ta ce yi haƙuri bari in ebo in kira miki yara. To ta tafi ta gayyato min yara a unguwar nan bayan layin. Muka zo muna ta haka ya carafke haka da yan abin nan wasa dai haka na yara.
Wasan.
To eh aka ɗeban kewa.
Aka ɗebe miki kewa.
To ana fitowa biras ya zo. Ya ban yi abin karyawa daman ya ban mani fulawa ya ce in yi waina in an fito biras zai zo ya karɓa.
To ke kin iya waina?
Waina fulawa na iya waina fulawa a lokacin.
Eh.
To ni kuma yaran nan da suka ɗebe min kewa a lokacin ma jikina ba daɗi, amma dai saboda ganin yaran nan haka dai muka yi ta abin nan har Allah ya sa a cikin yaran wata daidai sa'a ta ce. An jinin mu ya haɗu da ita ta zama aminiya ta. To ko ya dawo ya ta ƙi tafiya. To shi kuma da ya dawo zai kore su haka zai kore su. Ce me yasa ya kore mun ƙawaye? Yace ba na hana ki tara ƙawayen nan ba kya jin magana. I ja mun kunne haka ya ranƙwashe ni.
To.
In ya ranƙwashe ni ya ido na ya cicciko tsabar ranƙwashin da zafi. To ba soyayya ai ba batun soyayya ana.
Ba ma na soyayya ake ba.
An ta zama haka in ko yaya dai abu ifara sai i kama ni haka i Ko i tsinkan mari ko i kafan rankwashi i ja min kunne, ba na jin magana. To shikenan, ana cikin haka dai kullum ya dawo in ya abin nan in ya fita sai yaran nan su zo, sai in fita gurin mata nan ce ni kuma ba zan zauna ba da rana ma tsoron gidan nake ji, sai ta je ta gayyato mun. Haka dai ana haka muka saba da wannan a ciki, ta zama aminiya ta, ko ya dawo ba za ta fita ba sai ya zazzare mata ido. In ta fitan ma ta dinga ƙwallon kira da ka wannan tana amarya amarya.
Daga waje.
In ya fita zan da an ce to maza ina fita zan zo in kira ki. Haka dai muna abin nan.
Eh.
Kuma zai taimun faɗa ya ce ke ba kya jin magana, me isa kike haka? Kin ga za mu dinga abin nan bata da ke isa nake rankwashin ki tunda ba kya ji.
Yake faɗi.
Yake gaya mun haka. Sai na ce masa to ni ya za a yi ka mai da ni gida, ya za a yi ka kawo ni nan ka ajiye ni ni kaɗai, ni fa ba na son wannan. To ana cikin haka sati na biyu haka sai aka hauro min gida. Akwai wani dai mara kirki anguwa, to dama a gidan na kusa da gurin akwai kango haka. To yar katanga ba ta da tsayi, sai ya hauro ta nan yi min barazana haka da wuka. Ni kuma sai na ji tsoro haka na fito da gudu haka. A lokacin ma ko takalmi ma ban tsaye sa ba, ina zuwa na doka gidan wannan dattijuwar. To ita ma a lokacin da ke ita kaɗai ce a gidan tana da tsoro, ta fito da gudu tana me ya faru? Na ce wani ne a auren gida, ta zo ta kai ni gidanmu. Ta ce in yi haƙuri kaza bari ta kirawo a kira shi. To shi kuma daman fetur yake sayarwa a bakin titi, ka'ida sai kusan 10 yake dawowa. Haka je aka taho da shi da iyayensa. Haka dai kafin ma dai izo ina waje haka mutane can na can bayan layin mu duk sun zazzo haka, ana ƙofar gida ana ta jimami, ana cewa yaushe daren ima ko sallar isha yanzu aka yi sallar isha amma a ce mutum ya hauro. Shikenan aka ce ba barawo ba ne. Haka dai aka yi ta yi har izo dai da aka yi ta abin nan. To tsoro sai idadu, ga tsoron shi ga tsoron abin nan, tunda a lokacin shi ma ina jin tsoron shi, eh ina jin tsoron shi, rankwashin nan da ike mun ya zo zai zan ta cewa yayi haƙuri.
Tunda an fara haurowa.
To dama ina da wani yayana a gida haka. To in yayi mun in na yi mishi laifi haka zai kama ni ina duka. To sai shi ma iyayen nawa da na ya mishi laifi haka zai ta duka na, sai mama na ta zo ta kwacen.
Shi yayan?
Ina cewa yaya ka haƙuri. To shi ma ya zama uwa yayana da na zo haka.
Sai ya koma yaya.
Sai shi ma in ina duka in ina rankwashi na haka ina cewa yaya ka yi haƙuri ba zan kuma ba. To sai na ce dan Allah ni dai a kai ni gida. Aka ce ai ko ba inda za a kai ni, in yi haƙuri. To ga tsoron wannan abin da ya faru daman shi ma ina jin tsoron da ya shigo gidan sai in ji gabana na faɗuwa ina hanyar gudu. Dan a lokacin na fara neman hanyar da zan gudu. Saboda na fara haɗa kaya a akwati, in ya dawo in na goshi ya dawo haka irin ya kusa dawowa sai in maza in mai da su cikin durowa. In ya tafi sai in dawo da su cikin akwatin, in dinga tunanin ina zan gudu ne. Na dinga tunanin haka, na dinga tunanin in na je gida za a dake ni. To gidan wannan yayar maman namu da ta ce za ta sani abin nan, ita kuma za ta sani makaranta, ita kuma ba a kusa take ba, a nesa take, ba zan ma iya zuwa ba a lokacin.
Yayi nisa.
To na rasa yadda zan yi. In na ce i kai ni shi kuma sai ice ba yanzu ba, ba zai kai ni ba. To haka dai muka yi ta yi tunda aka hauro min na kasa nutsuwa a gidan, sai nake ganin uwa yanka ni za a yi tunda na ga wukar muraran ga wukar nan a hannunsa ya ce zai yanka ni.
Shi wancan.
Shi wannan da ya hauro mu. To shine in dare sai in ce masa to in zai tafi gurin sana'a shi in ce daman da ke a ƙofar gidansu yake sana'ar. Sai na ce tafi da ni in aka gama in ya gama sana'ar sai mu taho tare.
Sai da
Sai ya ce ai ba zai iya ba, in ya dawo kuma ya ga baki ai kaya zai ɗiba. Haka ice mu. To haka dai suka yi ta lallaɓa ni aka siyo min rediyo. A lokacin aka siyan sabuwar rediyo da carbi da babban takalmi haka, wai in aka ce na ajiye a ƙofar ɗakin.
A zuwan mutum kenan?
A zuwa kawai in ya zo wai ina ganin wannan takalmin zai ce ai mai gidan ina nan zai koma.
Mai gidan yana nan. To.
To haka dai muka ta in dare i. To a lokacin daman zafi ne, sai in shiga ɗakin in rufe ƙundo da ƙofa in zaune gumi ya ishe ni gari.
Sha'ani yawa.
In ana nan kawai kwana biyu haka a tsakani sai wuya na sandare saboda zafi.
Zafi, eh.
Eh, wuya na abin nan ciwo dai haka. Sai aka ce kar in kashe kaina in daina zama abin nan, bari a siyo. Aka siyo min rediyon na aka ce in dinga zama a ƙofar ɗaki haka. To in na zauna dama ina fita gurin dattijo wannan wajen magariba haka tana fitowa waje haka.
Ta kasa kayan yara. To sai in je gunta in zauna, sai ta ce a'a in koma. To ni duk ina aka yi magariba ita ma za ta tafi gida, sai ta ce to ke ma ki shiga gida ki rufe. To in na shiga tsoro ya ishan in kunna rediyon nan, ga carbi ina ja ina lazimi, ga kuma rediyo, ga baki, ga takalmi a bakin ƙofa. To ba zai dawo ba sai wajen 10. To duk inda aka gama akwai wani shiri da ake taska. To in na gama jin taska nan to zan tafi hawan kuka fa. Zan ta kuka in dai aka gama. Eh, da an gama na kashe rediyon to ƙarfe 10 sai in kama kuka. To in na a lokacin in wannan mara hankalin ya dawo haka bai da hankali sosai, in ya dawo ina jin daɗi zan daina kuka. Saboda a lokacin shi in ya dawo baya zama a gidan shi. Zai ta zaga layin ina share-share ina iban ruwa haka zai kwandai ina.
Eh, zaki ɗan dinga jin
Ina jin muryar shi kuma ina da murya zai yi wa wannan dattijuwan magana in ya dawo. To sai in ji bana jin tsoron. Amma da na ji shiru haka bana jin ɗuriyarsa sai in ci gaba da kuka. In na ji daman layin akwai layi ne haka ana wucewa hanya ce. To in na ji ƙarar tafiya sai in kasa kunne in ji shi ne idan ko wani ne. Da na ji an wuce kawai sai in mai da kuka. In na ji ƙarar tafiya haka dai nake yi har kuma in ji in ya buɗe ƙofa ya shigo sannan zan daina kuka, sannan zan ajiye carbi in komai in daina. Amma in na takure ko motsin kirki bana iya saboda tsaba tsoro. Sai in ga uwa in na motsa za a zo a kama ni. To ana cikin haka dai an na yi wajen wata 4 a haka dai. Ina cikin wannan haka dai wajen wata na 4 sai abinmu na mata ya zo min a lokacin. Hankali na ma ya tashi tunda ba a taɓa gani na yi ba. Na ji tsoro lokacin hankali na ya tashi tunda ina A gidan na fara ya riske ni.
A gidan kenan kika?
To a lokacin na zata ma rauni na ji hankali na ya tashi na fara kuka. Ina zuwa sai nake gaya mishi. Ya ce ai girma kika yi ba wata matsala. Na ce ba matsala. Ya ce ba komai girma kika yi. To a lokacin ana ruwan sama ma ba zan manta ba ni da wannan ƙawatawa za ta zo mu shiga mu ta haka wanka a ruwa ana ruwan saman nan. Muna yin wanka. Sai in na gama wankan sai zazzaɓi sai ya rufe ni. To da ya dawo sai ya kama yi mun faɗa. To in ya kama yi mun faɗa me yasa kika shiga ruwa? Zan ce na daina ka yi haƙuri yaya ba zan kuma ba. In yi ta min haka irin ƙwashe ni da ya. To sannan ma wajen biya karatu ma haka in ya zo ranƙwashin ne. In ya biya mun rankwashi dai kawai. In ya zo ya biya min ɗaya biyu in ban iya ba kawai zai kafa rankwashi. To da na ji rankwashin nan ya ratsa ni kuma zan ce ba zan yi karatun ba na fasa. Ya ce an gaya miki karatun a sauƙi ake samun shi, mu ma sai mun sha wuya muke samu. Ya ce min haka sai in ce to ni kam in dai sai an rankwashe ni ne zan. Ya ce ba zan kuma rankwashin ki ba. Ai ku ana cikin yi na faɗa ba daidai ba kawai sai in ji rankwashin nan ma ya kuma kafa min rankwashi sai in kuka in shafa ko in ya rankwashen fa uwa kaina ya huji. Ina da zafin hannu. Eh, ina da zafin hannu.
Zafin hannu ne kenan ko da ba zafi zafin hannu.
Eh, kawai sai in ji sai in kama kuka in ce to da haka dai ana karatun dai nasa samu dai wani na riƙe wani kuma ba na riƙewa sai in ce na fasa. To ana cikin haka kuma lokacin shekara ta 1 sai yayansa ya yi aure. To bayan yayan shi ya yi aure to ita ma da ke babba ce dai wacce ya aura ta abin nan tana ganin ni karama ce ma yaushe za ta kula ni. To ita ma a layi ɗaya muke. A layi ɗaya muke da yayan nashi. To da ta zo ya take ganin ni karama ce a lokacin ban fi sa'ar kannanta ba ya za a yi ta kula ne. To ƙarshe dai ko ya aka yi aka dai sai ta fara ɗan shigowa. Tunda a lokacin ma ana wasa da yara gaskiya. Eh, tunda za mu cika zauren nan da yara mita. To in ta shigo ta ga yaran nan sai ta juya. Haka dai ni ma dai na fara abin nan. To a lokacin sai muka abin nan in ta zo yau gobe sai in je gidanta haka in muka gama aiki kowa ya gama aikin sa yi shara zai je gidan wancan. Ita ma washe gari haka za ta zo gidana. Haka muka dinga yi har dai Allah ya sa ita kuma ya ta samu ciki haka. To tana irin laulayi haka bata abin nan ba ta zuwa ni nake zuwa. To ni a lokacin ma gaskiya to a lokacin sai baba sai take ganin uwa ba zan haihu ba haka shekara guda da wani abu. Tana so ta tambaye ni ko kunya take ji Na fari ne a lokacin. Tana so ta tambaye ni, ni kuma ban san ma me cikin ba gaskiya. To ita kuma lokacin ya matar yayan nashi har ta yi bari har sau biyu. To ni kuma ta ji shiru, kuma na yi ƙiba a lokacin da siririya aka kai ni ba jiki, amma dandanan na buɗe na yi ƙiba a lokacin. Sai take tunanin ko ba zan haihu ba ne, ko kuma ina da wata matsala. Ta dinga dai surutu haka, za ta zo dai ta ko tambaya ta take so ta yi, tana ɗan rarage fito, ni kuma na gane me take nufi, bana abin nan ɗinta. To shikenan, ana cikin haka bayan shekara haka da wata 5 haka, wata 15 kenan, ni ma sai Allah ya bani ciki a lokacin. To bayan na samu, ita ma a lokacin matar yayansa ta samu a lokacin. To sai muka haihu kusan lokaci ɗaya. Ban san ma abin nan ba, haka dai muka yi ta ne ta fama rashin lafiya haka. To a lokacin ta gane haka, ita take zuwa wurin wajen take tambaya ta. Har ta sa ma kai na asibiti ana haka kuma. To bayan na haihu kuma sai aka sa sunan mahaifina. To a lokacin ma rainon ba iya goyon ma, sai na kai wa wannan matar dattijuwan ta mun goyo.
To.
Ban iya ba.
Mu ma lokaci zai goya mu, sai dai mu ce mu haɗa a shiri na gaba.